Batun yawan kuɗaɗen da ake baiwa 'yan majalisar tarayyar Najeriya na ci gaba da haifar da cece-kuce, inda wani daga cikin 'yan majalisar a baya-bayan nan yake cewa yana karɓan kuɗin da suka kai naira miliyan 21 a matsayin kuɗin gudanar da ofis ɗinsa a duk wata. Hakan dai na zuwa ne kwanaki kalilan bayan da matasa suka gudanar da zanga-zanga kan tsadar rayuwa a Najeriya. Shin ina waɗannan kuɗaɗen ke fitowa duk da hali na matsin tattalin arziki da ƙasar ke ciki, kuma wani tasiri suke yi ga tattalin arzikin Najeriya? Sunana Fauziya Dauda, kuma ni ce zan kasance da ku a cikin shirin na wannan lokacin. Kai tsaye muna tare da Hamman Ahmadu, wanda ya taɓa neman wato kujerar ɗan majalisa a jihar Adamawa. Kana wato Yushau Aliyu, masanin tattalin arziki, za mu ci gaba da wato bibiyarsa, wala Allah a cikin shirin gaba zai wato shigo cikin shirin domin a tattauna da shi. Hamman, ina maka barka da shigowa cikin wannan shiri.
To alhamdulillah, ina godiya Fauziya.
To idan muka je kai tsaye, a watakila zan iya cewa ya kake ganin wannan zargin da ake yi wa 'yan majalisu na wato warewa kansu kuɗi wato wanda suka wuce kima a matsayin kuɗaɗen da suke samu ko kuma yake shiga aljihunsu a duk wata?
To alhamdulillah Fauziya, na farko kamar da kika faɗa, sunana Alhaji Ahmadu Hamman Shiroman Jimeta, ɗan majin Adamawa kuma tsohon ɗan takarar sanata na Adamawa ta Tsakiya. Lalle wannan kujera na neme shi kuma na ɗauki lokaci na musamman ina bibiyarsa da al'amuran da yake tafiya a kulli yaumin a wannan gurare. Lalle ana biyan 'yan majalisa kusan miliyan 21, wannan na duba na running office ne, kuma akwai albashi wadda kuɗin muke kimanta ya kai cewa kusan fiye da wannan kuɗi da ma shi ɗan majalisa ya faɗa. Kuma idan kika duba ban da shi, akwai wasu kuɗaɗe na musamman da ake tura musu, kamar irin kuɗaɗe da aka ba su na motocin hawa wadda shi ma ya kai kusan sama da miliyan 150 da wani abu. Wannan duk an yi ne domin su samu sukuni da nutsuwa wurin tabbatar da cewa sun duba menene gefen zartarwa su bibiye su. To amma a wannan karo abin da ya sha bambam, wadda mun samu labari ta ƙarƙashin ƙasa cewa an yi zantar cewa a majalisa ba za duk abin da shugaban ƙasa ya kawo za su hau kai su zauna, ba za su yi wani abu saɓani haka ba. To wannan mun shiga cikin yanayi mai wahalan gaske wadda ba suna wakiltar mutane ba ne ko suna ƙoƙari su kama mutane maslaha, suna yin gaban kansu ne. Idan kin duba kuɗaɗen, adadin su ya yi yawa ƙwarai da gaske wadda suke karɓa, wadda ya rufe musu ido, kuma a lokacin da 'yan Najeriya suke cikin ƙalubale, suke cikin talauci. Ba za ki san cewa Najeriya tana cikin wani yanayi ba sai kin dawo ƙasa cikin al'umma. Yau idan za ki ma mutum alfarma, kina maganan cewa ya zo gurin ke karɓa, ba zai iya samun kuɗin mota da zai zo gurin ka ba. Idan kuma ka ce taka da ƙafa, jikinsa bai da ma'ana energy a jikinsa zai iya takawa ya zo gurin ka. Idan kuma ka tashi ka je ka gansa, to ina tabbatar miki sai kin bashi abu ya ci ma ya dawo cikin hankalin shi kafin ya fahimce ki. Wannan shine situation da 'yan Najeriya suke ciki. Kuma waɗannan mutanen an yi magana, an yi magana, su idan suka bibiyi gwamnatin nan suka ci gaba da tsawatarwa, abubuwan zai kyau. Idan a tarihin Najeriya ba a taɓa barin shugaban ƙasa ya gaban kansa yi abubuwan da yake so ba tare da supervision ba irin wannan karo. So gaskiyar magana muna cikin yanayi mai wahalan gaske, muna cikin yanayi na rashin jin daɗi, kuma da wannan zanga-zanga da aka yi da 'yan Najeriya suka fito suka gabatar da ƙorafe-ƙorafensu, ina tabbatar miki idan dai ba a yi wani abu, abun zai ci gaba.
To Ahmadu Hamman, idan har ana samun waɗannan kuɗaɗe gaskiya ne, kasancewar a ce wasu daga cikin 'yan majalisun sun fito sun tabbatar da cewa suna samun waɗannan miliyoyin kuɗaɗen, kana ganin shi ke kwaɗaitar da matasa wajen wato neman kujerun 'yan majalisu?
Kuma government has failed. To wannan ba shi ne yake kwaɗai da matasa gurin wannan neman kujerun ba. Mun ga ƙarni daga 1999, mun ga irin kalar mutane da aka dinga turawa a wannan kujera don su wakilci mutane. Matasa ne kawai ba ba su dama. Idan kin duba, yawancinsu dattabai ne, ko kuma rayuwa ta riga da ta musu tsanani, ko kuma su idan kin kalla mutum Ya shigo wannan layi, to akwai wata ƙalubale ne da ya kasa cin nasara a harkar duniya ya shige ta. Ina tabbatar miki a matsayina na ɗan siyasa a yanzu, kamun na shiga siyasa sai da na zama ɗan kasuwan duniya. Kuma sanda na je duk inda ake neman kuɗi a duniya, a lokacin da na jona international market.
Wasu za su ce, to amma wasu za su ce shin baka ka san yawan kuɗin da ake ba wa sanatoci kafin ka tsaya takara kuwa?
Wallahi azimu ban taɓa tambaya ba kuma ban sani ba. Ni na tsaya takara ne domin in wakilci mutane na kuma na ƙwato musu 'yancinsu. Domin a yankin da nake na Adamawa ta Tsakiya, yanki ne da tafi kowane yanki al'umma a jihata. Kuma mu kujerar nan ta fi mana kujerar gwamna fa'ida domin ita take kusa da al'umma. Kuma ana daraja ita wannan kujera na Adamawa ta Tsakiya a Najeriya. Duk wanda ya zo da wannan kujera ana ba shi kima da daraja ƙwarai da gaske a majalisar dattawa. So yana da tasiri ƙwarai da gaske, ko ita wadda ta bar kujeran da kuma wadda suka yi kujerun, mutane ne da suka yi tasiri a duniya. Wannan karo ne kawai Allah bai ba mu sa'a ba muka samu rago ya wakilce mu. Amma idan kin duba kujera ne da irin su Professor Jibril Aminu suka je suka wakilce mu. Ita Sanata Aishatu Binani ba abin da bata kama mutanen wannan constituency ba, wadda ta tsaya takarar gwamna sanda ta samu ƙuri'a 400,000, ƙuri'an da ba a taɓa samu ba a tarihin Adamawa.
To Hamman, baka ganin wasu za su ce watakila saboda baka kai ga zuwa wato zuwa ga kujeran sanatan ba ne shi yasa kake faɗin haka? Saboda a baya an sha ganin sanatoci watakila suke neman takara za su fito su ce ga abin da za su yi, za mu fito mu gaya muku albashinmu, amma kuma sai sun je sun samu wannan mukami sai ka ji shiru kamar an shuka dusa. To wasu za su ce anya kuwa dan kai baka riga ka shiga majalisa ba ne yasa kake faɗin haka?
To, Fauziya, kar na faɗa miki kaina sosai, amma mutanen Adamawa sun san ni kuma sun san waye ni kuma sun san tarihina. Bari in ɗan takaita miki kaɗan, wato daga gidan da na fito, na fito gidan kasuwa, gidan jama'a. Tun da na tashi, na tashi ne a cikin alfarma, cikin kyautata ma al'umma na. Kuma a 1999 na tafi kasuwa, kasuwar duniya. A lokacin an bani jari da zai sayi mota 25. Yau shekara na 25 a international market, duk abin da ɗan adam zai samu a duniya, alhamdulillah na same shi, kuma al'umma na sun sani. A yau ni da nake magana da ke nake neman wannan kujera, a duka yanki na babu wanda ya fi ni arzikin ƙasa. So menene zan je majalisa yau in ana bani miliyan 30 30 kowane wata? Idan kika buga so 48, kuɗin bai kai biliyon 1.5 ba. Kamun na nemi wannan kujera, ina da gida guda ɗaya wanda ya fi wannan darajar kuɗi, wanda mallaka na ne, wadda a harkar kasuwanci na same shi. Ina son ki gane, Fauziya, mun nemi wannan kujera ne domin dalili guda ɗaya. Dalili guda ɗaya nan shine mun yi nasarori a rayuwa saboda irin martaba da darajar da muke da shi na gidan iyayenmu. Amma muka duba kuma akwai 'yan uwan matasa da suke tasowa wanda idan ba mun kawo su da'irar siyasa mun ci gefen su ba, da'iran ba za ta yi inganci yadda za ta ceci 'yan Najeriya ba. Shi yasa muka dawo muka bar matsayin da Allah ya ba mu, muka bar kasuwanci mu, muka bar duk abin da muke da shi, muka dawo mu shiga siyasa because it's the only way da za mu kama hannun 'yan uwanmu, 'ya'yan talaka, mu kawo su kan wannan da'ira da ƙarfinmu. In na gaya miki irin ƙalubale da nake fuskanta a cikin wannan tafiyar, abun zai baki mamaki. Domin mun ba ma matasa dama yau, duk da cewa na tsaya zaɓe, ni ban yadda na faɗi ba. Domin ƙuri'ar da mutane suka zaɓe ni ƙuri'a ne mai darajan gaske, wadda kuma sun ajiye ƙuri'ar nan suna ganin cewa Allah ya ba su dama za su sake zaɓa na. Amma ni na sha alwashi kuma na yi alƙawarin cewa ni ban yadda in sayi ƙuri'a ba, ban yadda kuma a yi a ringizon ƙuri'a ma na rigin domin ni na tafi majalisar dattawa ba. Ina ga ban mutane na adalci ba. Haka daman da muka zo, mun zo ne mu lack of inclusiveness. Ban maybe in ki juya min wannan kalma da Hausa. Idan da a ce kowa da kowa zai shiga wannan da'ira, Fauziya, To ina tabbatar miki da siyasar Najeriya za ta yi inganci yadda ba kya tunani.
To ga misali, ga misali Hamman, idan aka ce alal aƙalla za a rage waɗannan kuɗin alawus alawus ɗin, idan na fahimce ka, ko da an rage ya koma kuɗin da bai takara ya karya ba, za ka iya sake tsayawa takara.
More especially matasa. To ni kam insha Allahu kamar na riga da na ɗau niyya domin na samu matsaloli da dama a siyasa don mutane suna ganin cewa kamar ina da independency sosai, ma'ana na dogara da kaina, ba za a iya controlling na ba. Lalle lalle ina gaya miki cewa zaɓe zan tsaya in Allah ya yarda, kuma ko da a ce ba ma sai an bani allowance ba, in sha Allahu zan tabbatar da cewa na kawo mutane na wakilci na gaske wanda kuma zai cece su. A misali yanzu kaman idan ana maganan menene arzikin, arziki dama ka je ƙasashen duniya ka gani, ka dawo, ko ka sayi motoci, ka sayi gidaje. To menene abu ɗaya wadda yau nake da buƙata wadda ban samu ba a duniya wadda nake jira sai na zama sanata zan saya? Ina jiran yau sai gwamnati ta saya min sabuwar mota da nake saya na hau a gida.
To yanzu haka, to Hamman, ka yi batu ko kuma dukan bayananka sun yi nuni da cewa wannan albashi da ake bawa ko kuma kuɗin alawus alawus da ake bawa waɗannan 'yan majalisu bai kamata ba, duk da yake cewa wasu suna cewa kuɗin da ake ba su duka-duka baya wuce ko kuma albashinsu baya haura miliyan 1, kawai waɗancan sauran kuɗaɗe ne da ake ba su na gudanarwa. A ganinka kamar nawa ya kamata a ce an ba ɗan majalisa a matsayin albashi?
To idan misali ɗan majalisa zai tsaya a huruminsa da aka bar sa na ya karɓi wannan miliyan 1, abu ne mai kyau, yayi daidai, amma sauran allowance ɗin ai ba wai gwamnati ba ne take musu budget su samu. Wato suna rubuta wasu takardu ne na neman kuɗin buƙatar majalisa, sai su yi amfani da shi gurin wayannan a gurin tura ma kansu allowance allowance. Domin lokacin da ba zan manta ba, shi tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya yi ƙa'idan cewa kar kowa ya karɓi albashin da ya wuce kima, har aka yi doka kuɗin ba zai tafi ba. To shi yasa suka canja shi da allowance allowance. Yanzu karki ma sha mamaki, wannan allowance ake tura musu kuɗi ne da za a amfani da shi gurin wasu gyararraki na majalisa ko gurin wasu aikace-aikace ake converting a tura musu shi a matsayin kuɗin allowance. A doka ma ba haka yake zuwa ba. So ni ina ba da shawara daga budget nasu wadda su suke yin budget, ya kamata a yanke wannan kuɗaɗen kar a tura musu. Idan akwai abun da za a yi, a je a yi ma constituency na mutane a zai fi. Yanzu bari in baki wata misali a cikin wannan budget, kasafin kuɗi da aka yi na 2024, kowane sanata an ba shi kuɗi kimanin naira miliyan 200 don a sayi abinci a kawo constituency na shi a raba. Amma ina tabbatar miki cewa ni a ƙaramar hukumata, a constituency na mana na Adamawa Central, ni ban ga an kawo wannan ba.
To amma idan kana batun cewa a rage wato kasafin kuɗi saboda a rage kuɗaɗen da ake ba su a matsayin alawus alawus, wasu za su iya cewa to ta yaya watakila za su gudanar da ayyuka a mazaɓunsu, musamman ma domin gujewa kada su amshi cin hanci da rashawa watakila, da ma wannan kwangila da ka ce kai zargi a baya cewa suna zuwa suna nema.
Sannan a doka To akwai tsari da aka yi ma ɗan majalisa idan akwai abun da yake ganin cewa mutane suna da buƙata wadda gwamnati ta ba da dama, za ka gabatar da wannan takardu, za a saka shi a cikin kasafin kuɗi. Ba lallai sai ɗan majalisa da kanshi ya je an sa masa kuɗi a account nasa zai wannan aiki ba. Akwai tsari da ake bi, idan ya gabatar da takardun shi za a shigar da shi cikin kasafin kuɗi kuma za a yi ma mutanensa zai gani. Abun da ake buƙata a gurin shi, shi ya bibiyi wannan abun ne. So tsarin tura kuɗi dole ne a tsaida shi. Idan ba ran da aka tsaida shi ba, to ina gaya miki matsalan zai ci gaba. Kuma fa wannan 'yan majalisan, karki manta, suna zuba hannun jari ne ko kuma wasu na zuba musu da sunan bashi. Za mu tsaida ku zaɓe, za ku kuma samu kaza da kaza a ƙidaye, kuma a taƙaice idan lokaci ya yi kaza da kaza za ku dawo mana da kuɗaɗen nan. To idan ba an yanke kuɗin ba daga gwamnatin zartarwa, an daina tura ma majalisa gaba ɗaya, ina ga matsalar nan ba zai warware ba. Amma in dai za a tura musu, to ina tabbatar miki cewa za su mai da shi nasu, Kuma yanzu mun samu labari, idan kika je kaman a nan Abuja a Zone 4 da mangariba, za ki kalla manya-manyan motoci da kansu suke zuwa ba direba. Kuma yawanci 'yan majalisa ne da gwamnati suna zuwa suna canja ƙasan kuɗin ƙasan waje don su dawo da shi gida su ajiye. In fact, ana session ma in an cire kyamara tambaya ake nawa farashin dala yau, an jima za mu je siya. To kin ga wannan duka abu ne mai wuyan sha'ani. Idan ba ran da aka daina tura musu wannan kuɗi ba, Fauziya, muna cikin matsala. Kuma kar ki manta ɗawainiyan da ke kansu,
To Hamman, wannan haka ina jin ka.
ɗawainiyan da ke kansu wato ya yi yawa ƙwarai da gaske, sun ɗauki rayuwar da ba za su iya ba. Yanzu kamar misali, idan mutum za ki ga sanata ne an zaɓe shi, yana zuwa Abuja fa yana kwana a ɗaki ɗaya wadda tsadarta ya kai naira miliyan 1 na Najeriya. Ya fi albashin hotel da yake kwana ma, ya fi albashin da yake karɓa a wata. Sannan idan yanzu za a bashi mota na hawa na miliyan 165, shi yana tunanin ya siyan motar miliyan 500. Ni da idona na ga sanata, saboda ya tabbatar da cewa ma mutanensa laifi, ya sayi mota kimanin naira miliyan 600 mai silke, wato
To Hamman, wannan batu yana zuwa ne ko kuma ya tada ƙura ne a daidai lokacin da a baya-bayan nan aka gudanar da zanga-zanga kan tsadar rayuwa a Najeriya. Kuma daga maganganunka ka zargi cewa 'yan majalisun nan ba sa yin wasu ayyukan ci gaba watakila a mazaɓinsu da ma abubuwan da za su taimaka wa tattalin arzikin Najeriya da waɗannan kuɗaɗen. Shin a ganinka ta yaya za a bi a magance duk wannan matsala?
To, maganin matsalar nan yana da wahalan gaske, amma abun da na sani shi siyasa rigan aro ne. Idan ka saka ta akwai ranar cire ta, ko ka cire ko a cire maka. Idan kika duba abubuwan da ya faru na zanga-zanga, ya ankarar da 'yan Najeriya ƙwarai da gaske, wadda mu kamun an kira mu a stakeholders meeting an ce lallai wannan abu dole ne, mafi yawan mutane da su fito wannan zanga-zanga kashi 75% matasa ne, kuma ku ne kuke da ƙananan shekaru, yaro sai yaro zai ji maganansu. Mun zo mun yi ma matasan nan magana, mun kuma kwantar musu da hankali, mu ankarar da su illolin wannan abu, kuma muka ce tun da gwamnati ta nema a bata dama, a bata dama, kuma an kira mu ana tunanin cewa mu idan muka muku magana za ku ji. Abu biyu, yaro dole ne ka riƙe shi ka sa masa aiki. Idan kuma kana ganin cewa ba za ka iya riƙe shi ba, dole ka samo mutumin da zai riƙe shi, shi ka ba shi dama. Mun gaya ma gwamnati cewa idan fa suka ci gaba da tafiyar da al'amuran nan a yadda take tafiya, za a je matsayin da ba za a iya controlling ba. Kin ga dai yadda zanga-zanga ta kasance, an ɗan samu sauƙi a yadda ake tunanin abun zai kasance, domin ɓarnan an tuna zai kai kwana 10 ana yi. To amma Allah cikin ikonsa ba duka jihohin Najeriya suka yi ba, kuma wasu jihohin ma an yi ƙoƙari an controlling situation ne. Amma ya kike ganin cewa matasan nan da jini a jikinsu kuma suna ƙuruciyarsu ba su da aiki ga yunwa, har kina tunanin za su saurari wani gaba? Ina duba illolin wannan abun, ina duba ma gwamnati cewa idan bata hankara ba, yanzu ƙaramin misali da za ki gani, ko kwana 2 bai yi ba an je an sayi jirage na shugaban ƙasa daga ƙasan waje. Har ana maganan wani kamfani da ba mu san me suka yi ma Najeriya ba, wai suna ƙoƙarin ƙwace wannan jirage. Talakan da bai ci abinci ba, talakan da bai samu taki ba, talakan da bai samu hanya ba, ana tunanin.
To Hamman, menene fatan ku Menene fatanku a matsayinku na matasa da kuma kuke mafarkin cewa gobe za ku kai ga waɗancan matakai domin ganin kun shugabanci wato alal misali jama'a da kuma ku kuka ji koken talakawa a yanzu?
To, na ɗaya dai tun da muka shiga harkar siyasa mun bar ƙofar mu a buɗe, kuma waɗannan mutanen muna mu'amala da su dare da rana, suna kawo mana koke-kokensu da daman da Allah ya mana mun ci gaba da yi musu. Kuma in sha Allahu da daɗi da wahala ba za mu rabu da su ba. Kira-kirayen da muke yi mu a yanzu shine muna roƙon shugabannin Najeriya da su ji tsoron Allah, su yi ma mutanen Najeriya adalci kuma su bari a yi zaɓe na gaskiya. Idan fa aka ci gaba da zaɓe na ɗaura yaron gida ko na ɗaura wanda ake tunanin shine zai ji magana, to wannan babban matsala ne da ba zai ƙare ba a Najeriya.
Kina ganin fa cewa a wasu mutanen da ake tunanin cewa za su yi tasiri ko suna da ƙananan shekaru, bayan sun je majalisar ma aka je aka yi amfani da kotu aka dawo da su gida. Yanzu kamar sanatan mu ta Southern Zone, Senator Abbo, da aka tabbatar da cewa shi matashi ne kuma yana voicing out, kotu suka je suka tabbatar da cewa bai nasara ba. To mu muna buƙatar adalci ne, amma idan ma suka ƙi su yi adalci, su sani lokacin nan zai ƙure, akwai lokacin da ba za su iya ba. Don hatta gawa an tsaye da shi shugaban ƙasa a Najeriya don a wulaƙanta mutane. Amma ko da sau ɗaya ne a ba ma matasan nan su ma su zo cikin wannan da'ira, mu ga irin inclusiveness da irin contribution da su ma za su bayar. In Allah ya yarda, kuma ina tabbatar miki cewa ƙwaƙwalwar ɗanye take shatab, tana da lokaci da energy da za ta yi aiki don ta yi meeting up situation na Najeriya. To Allah dai ba mu sa'a, Allah kuma ya taimake mu, Allah ya sa waɗannan mutanen su gane cewa adalcin nan ba abin da ya fi shi. Muna buƙatar adalci fiye da yadda kike tsammanin Fauziya a Najeriya. Kuma in sha Allahu mu kuma ba za mu gaji ba, ba za mu kuma daina ba, za mu yi ta haƙuri, za mu yi ta yunƙura har lokacin da Allah zai ba mu wannan muƙami da muke nema, mu ga cewa mun cire mutanen mu kitse a wuta.
To muna godiya Ahmadu Hamman da ka kasance da mu a cikin shirin Gaskiyar Magana na wannan makon, kuma a nan za mu yi sallama da masu sauraro, sai in ce ko kuma masu bibiyar mu ta wannan kafa, sai in ce ku tara da mu a mako mai zuwa inda za ku ga mu ɗauke da wata sabuwar tattaunawar. Kafin nan, Fauziya Dauda nake cewa mu kasance lafiya.